أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna wa juna ainihin barka da warhaka. Yau shine karo mu na ainihin na biyar da za mu ci gaba da bayani dangane da ainihin sharuɗan da ya kamata dukkan mai ruqya ya sifatu da shi. Idan ba mu manta ba, satin da ya gabata mun yi bayani dangane da ainihin sharuɗa da ya kamata mai ruqya ya sifatu da shi. ‘Yan uwa da suke bibiyan mu akan waɗannan darussa sun buƙaci a yi musu dunkulalliyan bayani da ya shafi waɗannan bayanan, saboda idan aka ce za a ci gaba da yi ɗaya bayan ɗaya, za a iya samun wato wani lokacin karatuttukan ba su samu ainihin kammaluwa ba, ma'ana ba su samu cikakken bayani ba. Dalilin haka ne muka ainihin muke so mu yi bayani dangane da ainihin dunkulalliyan bayani, kuma wacce ainihin bayanin da zai zanto kowanne daga cikinmu wanda zai saurari wannan bayanai da za mu, insha Allahu ta'ala, zai iya samun fa'ida mai yawa, musamman ga masu bukatan shiga harkar ruqya. Da haka muka sanya wa ainihin wannan bayani ko gaban da za mu yi bayani a yau da cewa mujmalu adabil mu'alij. Mujmalu adabil mu'alij, dunkulalliyar ladubar mai ruqya. Dukkan wanda zai yi ruqya sai ya saurara da kyau. Duk mai buƙatar yin ruqya ya saurara da kyau domin ya fahimce su. Duk wanda ke ruqya shi ma ya saurara da kyau. Idan ya san cewa bai cika ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗa guda biyar ko guda tara da za mu yi bayani a yau ba, to kamata yi idan dakatar ya je ya kiyaye su gwargwado dai, sa'an nan ya fara ainihin yin ruqya don kada a samu matsala a nan gaba. Allah ka tsare mu baki ɗaya, da mu da muke ruqya da waɗanda ba sa ruqya, mazanmu da mata, iyayenmu da ainihin kannenmu da malamanmu da sauransu. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu baki ɗaya. Kamar na yi bayani, za mu yi bayani akan mujmalu adabil mu'alij. Bayani a dunkule. Na farko, malamai suka ce an yakuna mu'taqidan aqidatas salafi salih, wato mai ruqya, duk wanda zai yi ruqya ya zanto yana da itikadi, kudurcewa, wato itikadi irin ta akida ta salafus salih, na magabata na ƙwarai. Idan ka ce salafus salih, kama ga ainihin sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, wayannan qurunu al-thalatha al-mufaddala, wayannan da su ake koyi, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada, wayanda ya nuna ya bayyana cikin hadisi ingantacce cewa ainihin wato karni mafi alheri shine karninsa, sannan wayanda za su biyo ta biyu, sannan wayanda za su biyo ta uku. Wa'annan cikin qurunul ainihin mufaddala su ne wa'annan guda uku din. Da haka su da as-salafu as-salih, wanda duk abin da zaka yi na addini wato nan zaka koma. Farko ka koma kan sahabbai, sannan ka koma kan tabi'ai, sannan ka koma kan tabi'ut tabi'ina. Duk abin da yake ba addini ba a wannan lokacin ta yau ba zai zama addini ba. Da haka malamai suka ce shi mai ruqya ya zanto mu'taqidan aqidatas salafi salih, yana da irin fahimta da kuma akida irin ta sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. Abin nufi a nan, kada ya zanto mushiriki ne shi, wato mai ruqya kada ya zanto mushiriki, kada ya zanto dan bid'a, kada ya zanto wa aito, wato wanda ke zakkewa ainihin wato haramun, saboda sahabbai suna gudun haram. Na biyu, an yakuna muhakkikan littauhidi alkhalisi qawlan wa filan, wato mai ruqya ya zanto mai tabbatar da tauhidi tsantsansa, tsantsan tauhidi a magance da kuma a aikace. Bakinsa ya zanto idan ya fada a tauhidi a haka take, kamar yadda abin da bakinsa zai furta ya zanto zuciyarsa ko a aikace gabansa ya zanto haka kuma yake aiwatarwa. Shine tauhidi.
Tauhidi shine ifradullahi bil ibada, shine ka kadaita Allah subhanahu wata'ala shi kadai, ka tsantsanta masa ainihin bauta, kada ka hada Allah da wani, ba ka ba shirka, ba ka ba bid'a, ba ka da dukkan wani abin da ke haramu, ka nisance shi. Na uku, an yakuna mu'taqidan anna li kalamillahi ta'thiran ala shayatin al-jinn wal ins. An yakuna mu'taqidan anna li kalamillahi ta'thiran ala shayatin al-insi wal jinni ko ala al-jinn wal ins. Wato ya zanto mai ruqya ya zanto mai kudurcewa ne, mai imani ne da cewa lalle maganar Allah yana da tasiri akan shaidanun mutane da aljanu. Dukkan mai ruqya ya tabbatar da wannan cewa maganar Allah shine Alqur'ani, kamar yadda ke ainihin aqida ta Ahlus sunna, anna alqur'ana kalamullah, lalle alqur'ani maganar Allah ne. Wannan shine ainihin wato mazhaba ta ainihin as-salafus salih, kamar yadda ainihin Imamu Ahmad bin Hanbal ya tabbatar a lokacin da ai lokacinsa, wanda a kansa ne ya samu jarrabawa daga ainihin sarakuna azzalumai wa'inda na Mu'tazila, wa'inda ba su yarda da cewa Qur'ani maganar Allah ne ba, suka ce makhluk. Magana ta inganci ta akida ta ahli sunna wal jama'a a duk faɗin duniya shine anna alqur'ana kalamullah, lalle alqur'ani maganar Allah ne, ba ainihin siffa ce daga cikin siffofin Allah ba, ba halitta ne daga cikin halittan Allah ba, a'a, Qur'ani maganar Allah ne. A wannan na biyu ke, na uku kenan. Na uku, an yakuna aliman bi ahwalil jinni washayatin. Wato ainihin dukkan mai ruqya ya zanto masani ne dangane da halayyan aljanu da shaidanu, ya zanto ya karance su, irin littattafai alamul jinn wa shayatin, ya zanto ya karance su da sauran littattafai da za su bashi bayani, ya san duniyar aljanu da kuma duniyar shaidanu da kuma alamul mala'ika wal jinni. Ire-iren wayannan littattafai dai ya zanto ya karance su, ya fahimce su, ya san me ainihin malamai suka yi bayani dangane da duniyar aljanu da kuma duniyar shaidanu da kuma ainihin duniyar mala'iku, kamar yadda dan adam mutane su kuma suke da duniyar su, wato rayuwansu baki ɗaya, ya zanto ya san wato irin rayuwar aljanu gwargwado dai, ya karanci littattafai na magabata, yaya me suka fada dangane da ainihin rayuwar aljanu, yaya irin halaya, menene halayyansu da sauransu. Sannan na biyar, an yakuna aliman bi madakhil shaytani ila nafs. Mai ruqya kada ya zanto kawai yana ruqya ne, a'a, ya zanto ya san wato kafofin da ainihin aljanu ko shaidanu suke bi suke shiga cikin dan adam. Ya zanto yana da masani, wato yana da ilimi akan wannan. An yakuna aliman bi madakhil shaytani ila nafs, ina shaidan yake bi yake shiga cikin dan adam. Idan muka ce shaidan, muna nufin shaidanun aljanu, ina suke bi suke shiga cikin dan adam. Ya zanto mai ruqya ya san da ainihin waɗannan kafafen baki ɗaya. Wannan zai taimaka maka idan ka san wannan gaba din, ba ko ina ne ake umartan ainihin aljani cewa ya bi jikin dan adam ya fita ba, a'a. Akwai wuraren da ya kamata idan lokacin da kake ruqya din ka ci aljani, idan lokacin da ya bayyana ko shaidanin aljani da lokacin da ya bayyana a jikin dan adam yake magana da kai, sai ka ce da shi wuri kaza zai bi ya fita. Misali, ba za ka umarce shi cewa ya bi ta ido ya fita ba, a'a, saboda wuraren nan idan ya bi ta ido ya fita zai iya cutar da ainihin wato dan adam. An kiyaye da kyau. To ire-ire wannan akwai wuraren da ake bi yake fita, misali karaman yatsa, misali ainihin wato ta baki da ainihin wato da sauransu, kamar da nan gaba insha Allahu wanda za mu yi bayani, ko yatsa ta hannu ko yatsan kafa ko ainihin wato ta baki, wanda nan gaba za mu yi bayani. Akwai aljanun da shidanun aljanun waɗanda idan suka tashi fita wani lokacin ta shawa suke bi suka fita. To duk waɗannan baki da inda ya kamata wato mai ruqya ya umarni ga shi, wato shi shedanin aljanin ya bi ya fita daga jikin dan adam, insha Allahu za mu yi bayanin waɗannan. Kaga kenan ba za ka iya gane waɗannan wuraren da ya kamata shaidan ko shaidanun aljanu su bi su fita daga cikin dan adam ba, sai ka san inda suke bi suke shiga. Sannan ina ne idan suka bi suka fita ba za su yi ainihin illa ga ainihin shi mara lafiya ba. Domin wani lokacin kace ya bi ta ido ko ta kunne, yana bi yana fita, shikenan daga wannan ranar sha daga wannan ranar shikenan wannan mara lafiyan ba zai sake ji ba, tunda ka yadda ka bi cikin kunne ko ya bi ta ido ya fita, to yana iya makantar da idon gabaki ɗaya. Duk wani maganin da za a yi ya riga ya illa. Allah ya tsare mu.
Sa'annan gaba ta ainihin na gaba shine yustahabbu lil mu'aliji an yakuna mutazawwijan. Ana son ga ainihin mara wato shi mai ruqya ya zanto wato mai aure, wato yana da mata. A wannan gaba da muka ce yustahabbu, mustahabbi ne. Wasu malamai suka ce wajibun, kamar da Usama Auda ya yi bayani cikin littafinsa, ya ce wajibun an yakuna al-mu'aliju mutazawwijan. Shi ce wajibi ne ga ainihin wato mai ruqya ya zanto mai ainihin yana da mata, yana da aure, wanda ainihin zai taimaka masa a wurin ruqya din. Saboda ainihin mun san yadda ruqya take, harkar ruqya yake, ana yi wa maza, ana yi wa mata. Kamin kai wa namiji ɗaya sai kai wa mata 1000. To mata da yau da kullum kana mu'amala da su, wani shiɗanin aljani din yanda za yi rigima in ba kiyayewan Allah subhanahu wata'ala ba, sai ka iske jikin mutum ta yi tsirara. To irin wannan ko yanda kake dora hannu akan mara lafiya da sauransu, in ba ka da mata shaidan sai rinjaye ka, sai ka fada a cikin wato matsala ta yanda kana ruqya kuma kana sha'awar matan wani, wanda wannan zai iya zanto aibi ne a gare ka kuma ya zama illa kuma a gare ka. Ya Allah ka tsare mu. Gaba ta ainihin shida shine malamai suka ce an yakuna mutajanniban lil muharramat allati yastatilu biha ash-shaytanu ala al-insan. Wato duk mai ruqya ya nisanci dukkan abin da yake haramu, wato haramu.